Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, kamar yadda na ɗan yi bayanai akan abin da ya shafi maganganu da Alaramma Ismail na Maiduguri ya faɗa dangane da Malam Isa Aliyu Pantami. Ko shakka babu, Malam Ismail ya mayar da martani. Wataƙila ko dai ya zama in an ga dama ɗauki martanin mai zafi ko kuma ɗauke shi mai sanyi-sanyi. To Malam Ismail Alaramma, mun ji saƙonka, mu ma ga namu. Domin ƙarƙashin saƙon Alaramma ya faɗi maganganu guda uku. Magana ta farko, mu da muka nuna cewa wataƙila abin da ya yi akwai gyara, ko kuma muka nuna wataƙila wasu abubuwa ko ra'ayi akasin nasa. Ya faɗi maganganu guda uku dangane da maganganun da mutane suka yi. Amma da ya tashi, na farko ya buɗe maganar da sharri. Abin da ya sa na ce ya buɗe ta da sharri shine, ba kowa ne ya zage ka ba, ko in ce ba kowa ne ya zage shi wannan alaramman ba. Domin ni bayanan da ne a cikin nawa babu inda na zage shi, amma ya ce ana zaginsa. Bayan ya ce ana zaginsa, ya ce kuma shi malam ɗin shi ya koya wa waɗanda suke zaginsa zagi. Kaga ko shakka babu wannan kai ka sani, kai shaida ne akan ka ci ƙarya ka kwana da yunwa ka ce Pantami ya koya wa mutum zagi. Ko da cikin irin abubuwan da ake zargin Pantami da shi na wanda watakila ya waɗansu ba daidai ba, babu a ciki, babu inda wani ke zargin Pantami da ya zage shi ko ya koya wa mutane sun zage shi. Wallahi kai ka san ƙarya kake yi. To amma tunda ka yi wancan kalaman ka ce zagin ka ake, sai ka ɓoye maganganun da irin ka mu muka irin mu muka gaya maka, wanda ya kamata kai mana adalci. Mu irin maganganun da muka gaya maka, da ka tashi sai ka ce akwai waɗanda sun zage ka, akwai kuma waɗanda ba su zage ka ba. Mu sai ka ba mu amsa irin tamu, kai adalci. Waɗanda suka yi zagi kuma kai ka san ba a turo su su zage ka ba, wannan su suka gaban kansu, kuma kurun suke ganin a haka ne za su kare watakila wanda suke karewa. To amma kar ka damu, zan takaita magana ta kan abubuwa guda uku nan da watakila ni su suka fi damuna cikin abin da ka faɗa. Na farko, tunda ka mana kuɗin gora gaba ɗaya da waɗanda suka zage kan da mu da ba mu zage ka ba, ka ce mana arewawa, ka ce mana 'yan ƙaryar sunna. Sannan sai magana ta uku da ka faɗa, ka ce abin da ya sa ma kai shaidarka wacce za take ƙarfafa ka, wanda duk wanda ke neman shaidar kan abin da ya sa ba za ka yi Pantami ba, a kalli malamai, malamai ba sa tallata shi. Saboda haka shi ba ala duk wanda suke tallata shi kana so ka ce kamar ko jahilai ne ko ba malaman da suka tallata shi. To na farko ka ce mu arewawa ne saboda baka faɗi ra'ayinmu ba shi yasa ba mu bi ka ba. To amsa shi ne, kalmar arewawa ɗin ko kalmar ɗan arewa, mu ɗauke ta mu kasa ta kaso biyu, lugatan wasulahan. In an ce a luga, idan aka ce mutum ɗan arewa, wato ana nufin mutumin da ko dai ya zo daga irin garurrukan da suka shafi irin can wajejen wajen su Nijar ko wajejen su Chadi da sauransu, nan guraren idan mutum daga nan haka yake, idan ka ji Bahaushe ya ce maka kai ɗan arewa ne ko arewawa, a kalmar luga kenan, to yana nufin cewa daga can haka mutum yake. To idan wannan kalmar za a ɗauke ta a luga ba wasu ilahan ba, kaga kai ka fi cancanta da a kira ka ɗan arewa, domin kai ne kake Maiduguri, kuma Maiduguri ta yi boda da Nijar, ta yi boda da Chadi. Kaga kenan idan an ɗauki kalmar a luga, wato kai ne ka fi cancanta da a kira ka ɗan arewa. Irin ku ya kamata a kira arewawa. Idan mun dawo wasu ilahan, wato a shari'ance kenan, na san watakila kai kana son ka ɗora wa duk wanda ya yarda da wancan, wato ka ɗora masa rashin adalci, kaga a shari'ance, na cewa idan Aka faɗi magana, in dai ba ta yi daidai da ra'ayinsa ba, ko da gaskiya ce, ba zai yadda ba. Kaga wannan a shari'ance kake magana, kaga ya zama wasu ilahan kenan, haka kake nufi ko? To in haka kake nufi, ai wato aikinka kai ya tabbatar kai ne cikakken ɗan arewa, domin ɗan arewa ne idan nasa yana akan wani matsayi ko yana neman wani matsayi, ko ya samu ko bai samu ba, ɗan arewa ne yake fitowa ko da akan ƙarya ya ci mutuncin ɗan uwansa, ya zagi ɗan uwansa, ya bi bayan wani daban. Ɗan arewa ne kaɗai yake wannan. Irin wannan ba za ka samu a 'yan kudancin Najeriya suna yin wannan ba. Kamar yadda na faɗa a bidiyo na na farko, 'yan kudancin Najeriya fasto fasto a cikin gwamnoni a arewa, a gwamnoni a kudancin Najeriya yanzu sun kai wurin guda bakwai ko guda shida. A Najeriya nan an taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa fasto, Fasto Yemi Osinbajo. Buhari ya taɓa ɗaukan fasto, Fasto Tunde Bakare, ya masa mataimaki, amma yan uwansa ba su zage shi ba, ba su ci masa mutunci ba. Amma kai saboda cikakken ɗan arewa ne a shari'ance ma, domin bayananka sun tabbatar da haka, kurin saboda an baka haushi ka yanke shawarar ka ci mutuncin ɗan uwanka haka kurin. Kaga in dai haka ne ka kira mu da arewawa, to lugatan wasu ilahan kai ne cikakken ɗan arewa, domin kai ne in an tafi garinku a yare kenan, in an tafi ɓangaren ku kai ne kake da boda da cikakkiyar arewa. Sannan in an dawo a shari'ance, kai ne saboda an maka abin da bai taka kara ya karya ba ka ɗora cin mutuncin ɗan uwanka. Kaga kenan kai ne cikakken ɗan arewa lugatan wasu ilahan. Ka ce mana mu 'yan sunna ƙarya, to kaga ta tabbata kai ne mai yin sunna ta ƙarya, domin mai yin sunnar gaske haka kurin saboda takaddamar siyasa ba zai zo ya ce waɗanda suke takaddamar siyasa da su ya ce musu sunnar ƙarya suke ba. Kuma har ka kafa hujja da Masussuka, ka ce Masussuka gaskiya yake faɗa. Mu abin da za mu ce, tunda dan muna kare, dan muna magana kan Fantami, kan abin da yake tsakaninka da Fantami, dan muna ganin cewa abin da kai kake yi na waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, sai dai in baka ra'ayinsa je kai wanda kake ra'ayi. Amma za ka kira mu da 'yan sunna ƙarya, to ta tabbata kai ne ɗan sunna ƙarya, dan ƙarya kake yi. Dan ɗan ahalus sunna na gaske daga wannan takaddamar ba zai kalli 'yan uwansa ya ce musu 'yan ahalus 'yan sunna ƙarya ba, domin takaddama tana iya shiga tsakanin musulmi, wata tawaga ta musulmi da wata tawaga, amma dukkaninsu a lokacin da suka samu takaddama, Allah subhanahu wa ta'ala duka ya kira su musulmai, muminai ma Allah ya kira su. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan da musulmi da musulmi suka zo suna faɗa, suna hasuma tsakaninsu, suna yaƙar juna, su biyu suna faɗa, sai Annabi ya ce sai ɗaya ya kashe ɗaya, sai Annabi ya ce falqatilu wal maqtulu finnar. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama duka ya kira su musulmai. Amma kai saboda wannan takaddamar ka kira mu ka ce mu 'yan sunnar ƙarya ne, saboda kana son ka zagi Fantami. Kaga kenan mu da kai in an je a shari'ance kai ne dan sunnar ƙarya, ahalin sunnar da kake wallahi ta ƙarya ce. Kuma wannan maganganun kai ka siye su. Kuma ni abin da nake kallo ma, abin da nake kaddarawa shine, kai da ka kasa faɗa da 'yan kwamitin masallacin ka ma kake fitowa ka nuna duniya cewa 'yan kwamitin masallaci sun matsa maka, ka rasa yadda zaka yi da su. Ka fara komawa ka fara gamawa da 'yan kwamitin masallacin ka, ku karasa. In kun gama ka yi maganin su, sannan sai ka dawo. Kai da ka kasa maganin waɗanda kuke tare, kamar yadda kake kira kake ƙaraji a kwanaki cewa 'yan kwamiti sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Yau kai da 'yan kwamitin masallacin ka sun zama maka karfan kafa, mu ne yanzu mu ne marainan wayanka. Abu na uku, ka ce malamai ba sa tallata Fantami. To wai kai tukunna bara an tambaye ka, a siyasar Najeriya a yanzu, ai ni tsammani na abin da ya sa ma malamai yanzu suka ja baya ba sa tallata kowa, a tsammani na malamai sun ki tallata Fantami ne saboda in sun tallata shi ma za a zage su, saboda sun yi musulun musulun, ana nan ana casassu da zagi, saboda mutane ba su ji daɗin tiket musulun musulun da suka yi ba. Shi yasa to yanzu a siyasar Najeriya ma bari in tambaye ka, shin malamai da suka tallata musulun musulun ma a farko, Ina mai tabbatar maka, tallata wadda aka yi ta farko ma, kaso 80 cikin ɗarin su duk biyan su aka yi. Ni ne nan na ce biyan su aka yi. In kuma ka ce ƙarya ne, ba biyan su aka yi ban kai saka fito ka ƙaryata ne, ni kuma zan fito in lissafi in faɗa maka yadda aka yi aka biya su kaso 80 cikin ɗarin waɗanda suka tallata Muslim Muslim ɗin. Kaga kenan wai malamai ba su tallata wani ba, ba shi yake nuna cewa shi ɗin ba mutumin kirki ba ne. Bari in gaya ma gaskiya, a siyasar Najeriya, domin kaso 80 cikin ɗarin su sai an biya su su tallata mutum. To dan ba su tallata ka ba, sai aka yi yaya? Kuma da suka tallata ta ce ticket ɗin Muslim Muslim da suka tallata, ticket ɗin an ji daɗin sa? A cikin wahala ake, ana cikin wani hali wanda mutane ba su jin daɗi. Saboda haka in ka ce Pantami kuma wai bayi da mu'amala kamar yadda kake faɗa, shi yasa ma malamai suka iya tallata shi. Ai wanda ya je gurinsa a lokacin da yake minista, wanda ya tafi gurinsa neman alfarma, shi ya gano bai da mu'amala. Kaga wannan ya ka saba wa ka'idar malamin ka masu suka wanda ka yadda da maganarsa cewa mu 'yan sunna ƙarya ne. To yanzu malaman kai da malamanka da kuka je kuka gano Pantami bayi da mu'amala, kun sabawa, ka sabawa wanda a gurinsa kake ɗauko fatawa, shine Masussuka, domin ya ce no maula by order. Ai wanda ya je gurin Pantami a matsayinsa na minista, shi ya je neman wani abu gurinsa. In baka je neman wani abu gurinsa ba, ya kai kasancewa bai da mu'amala? Ina ruwanka da shi? Ni yanzu Pantami, ni in dai a karan kaina ne, ba abin da ya dame ni. Ni zan iya ce maka Pantami a yadda nake kallon sa a haka, zan iya ce maka mai mu'amala ne, domin ba abin da ya taɓa haɗa da shi. Ni ban je gurinsa neman wani abu ba, ban je ofis ɗinsa ba yana minista, kuma wani na bai je ba. Saboda haka kai ka je ko wani naka ya je, sai kuka gano bai da mu'amala. Kuma wallahi babu wani malami a yanzu da ya isa ya kalli Pantami ya ce wai Pantami wai ba ya da mu'amala, har rashin mu'amalar da za a fito a ci masa mutunci saboda ita. A malaman Najeriya yana ɗaya daga cikin malaman da ko haushi aka bashi, akwai kalar maganganun da ƙarya ne ka ji su a bakin Pantami. Ƙarya kake yi, wallahi ba za ka ji su ba, za ka ji irin su ba. Amma akwai malamai da yawa waɗanda suke faɗin maganganun da zaka ga kamar ma za a ce su kamar ma ba malamai ba. To saboda haka waɗannan abubuwan guda uku a taƙaice, yanzu ka karɓi wannan da haƙuri kafin idan da gaske kake za a yi. To ina jin sai mu ɗora a karo na gaba.